أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu ta Darul Ilimi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya. Kafin mu ci gaba, muna kira ga al'umma, muna roƙon al'umma cewa da Allah duk wanda ya kalli bidiyon da ya danna mana liking da kuma sharing, wanda hakan ɗin insha Allahu zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Allah ya sa dukkanin ayyukanmu na alkhairi da muke yi ya zamanto muna yi ne domin neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Na'am. Sai daga cikin darussan da muke yi shine a darasin mu da ya gabata muna karatu ne akan abin da ya shafi najasa da kuma dangoginsu, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Malam ya ce walƙai'u, da amai, amai shi ma najasa ne. Almutaghayyiru an halati ta'am, wanda ya canza daga halin abinci da aka ci. Amai da mutum ya yi, wanda kuma wannan aman ya canza daga halin abinci, to lalle ne wannan aman ya zamanto najasa, dole ne shi ma a wanke shi. Malamai suka ce wannan aman ko da ma ba a samu sifa ɗaya ba daga cikin siffofin bayan gari, to suka ce wannan aman ya zamanto najasa. Sai kuma najasa na gaba, wal muskiru, da tsiro, kal khamri, kamar na giya. Tsiro wanda ake yin giya da shi, shi ma najasa ne. Sai kuma najasa na gaba, wal maniyu, da maniyi. Maniyi shi ma najasa ne a mazhabar mu ta Malikiya. Idan ya taɓa tufafinka, ba za ka yi sallah da wannan tufafin ba har sai ka tabbatar ka wanke shi da ruwa wanda yake mai tsafta. Wa huwa, sifar maniyin, minar rajuli, daga jikin namiji, ma'un, ruwa ne, abyad, wanda yake fari, sakhinun, wanda yake mai kauri, bi musallasa, sai a karanta shi da sa, sa'un, sakhinun bi musallasa, ai bi ma'ana ghalizun, shine wanda yake mai kauri daga jikin namiji kenan, sifarsa, sifar maniyin daga jikin namiji. Malam ya ce ya tadaffaku, yana tunkudowa, ma'ana yana turowa, fi khurujihi, yayin fitowarsa. Malamai suka ce shi maniyi ya khuruju ne difkatan ba da difka, wato turowa bayan turowa. Ra'ihatuhu, warinsa, ka ra'ihati tal'i, kaman warin kililin dabino, ga masu yawan amfani da dabino kenan. Amma ga wanda yake cin tuwon masara, ga wanda yake cin shinkafa, ga wanda yake cin dankalin turawa, ga wanda yake shan abarba, to shi ma warin maniyinsa zai kasance ne gwargwadon abincin da yake amfani da shi.
Mutum ya fi yawan cin doya misali, to warin maniyinsa warin zai kama da warin doya, haka abin yake. Shi ne malam ya ce bil aini, akan karanta shi da ainun, aw al ha'il mu'malataini, ko kuma ha wanda yake mu'malataini. Wa karibin, wato wa karib yana kusa min ra'ihatil ajini, da wato ma'ana wari ko mu ce kamshin gari, garin da aka jika shi da ruwa. Wani lokacin sai ya yi kusa warin maniyi, warin nasan sai ya yi kusa da warin garin da aka jika da ruwa, ko kuma warin kililin dabino. Wai za ya bisa, idan ya bushe kuma shi maniyin daga jikin namijin, kana ka ra'ihatil baidi, warin nasan sai ya zamanto kaman warin kwai, ɗanyen kwai da ka sani, sai ya zamanto kaman warin ɗanyen kwai wanda aka fasa shi. To a taƙaice dai abin da malam yake bukatan mu fahimta a nan shine mu gane maniyi, yaya maniyi yake, ya yanayin fitowarsa, yaya kuma hukuncinsa. Idan maniyi ya zo fitowa, ga yadda yake fitowa. Idan ya fito, ga yanayin warinsa, hukuncinsa najasa. Wa minal mar'ati, daga jikin ya mace kuma maniyin, ma'un, ruwa ne, asfar, wanda yake fasi-fasi, raqiqun, wanda yake siriri. Ita nata kuma siriri, ba kamar na ɗa namiji yake ba. Ita maniyinta siriri ne. An fahimci wannan da kyau? Ita maniyinta siriri ne. Walwadiyu, ita ma dai natan najasa ne. Da maniyin namiji da maniyin na ya mace duka najasa ne. Idan ya taɓa tufafi, ba a yin sallah sai an wanke wannan tufafin. Shi ɗa namiji maniyinsa yana tasowa ne daga ƙwaƙwalwarsa, ya bi ta gadon bayansa, ya kai ga marenansa, sannan ya wuce a zakarinsa. Ita kuma ya mace maniyinta yana tasowa ne daga kirjinta, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a wata aya, ita ya min baini sulubi wa tara'ib. Walwadiyu, haka nan kuma wadiyi shi ma najasa ne. Bidal al-muhmala, akan karanta shi da dal muhmala. Wa fil ya'i, game da karanta ya'un, wajhani, akwai fuskoki guda biyu. At-tashdidu, akan karanta shi da shadda, wa takhfifu, sannan kuma akan karanta shi da fataha kadai kawai. Akan ce wadiyu, akan ce wadiyu. Wa huwa, shi kuma wadiyi, ma'un, ruwa ne, abyad, wanda yake fari, sakhinun, wanda yake siriri, yakhruju, wanda yake fita, galiban, mahirin jayin lokaci, akibal bauli, a ƙarshen fitsari. Idan mutum ya yi fitsari, a ƙarshen fitsari sai ya ga wani ruwa haka fari siriri ya fito. To wannan ruwan shi ake kira da wadiyi, shi ma najasa ne. Idan ya taɓa tufafinka, babu dama kai sallah da wannan tufafin har sai ka yi mai, sai ka wanke shi. Sai kuma najasa na uku, wal maziyu, sai kuma maziyi, bi kasri zal, akan karanta wannan zalun ɗin da kasra, almu'jama, wanda yake mai ɗigo. Ma'un, shi ma ruwa ne, abu yadu, wanda yake fari fat shi ma, raqiqun, wanda yake siriri. Mazi ruwa ne wanda yake fari fat siriri, ya yana fita inda lazzati, yayin da aka ji daɗi, Bil in'azi, da miƙewa. Ai idan ba gane abin da ake nufi da in'az ba, shine kiyamin zakari, miƙewan wato al'auran ɗa namiji. Indal mula'abati, yayin wasanni, yayin da ɗa namiji ya yi wasa da iyalinsa ko yayin da ya ji daɗi, shikenan sai wannan ruwan sai ya fito. Aw tazkari, ko kuma tunani. Bi fatihi ta'i, akan karanta wannan ta'un ɗin da fataha, ai shine at-tafakkur, shine tunani. Magidanci yana zaune sai yayi tunani rayuwan aure da ya faru tsakaninsa da iyalinsa, sai al'aurarsa ta miƙe. Shikenan, a lokacin da wannan al'aurar tasa in ya zo kwanciya, sai ya ji wani ruwa mai sanyi ya fito daga gabansa. Kamar yadda muka yi bayani a littafinmu da muka sauke, muka ce mani ana jin fitowansa. Idan mani yana fitowa daga jikinka, za ka ji fitowarsa, amma shi maziyi ba a jin fitowarsa. Sannan kuma abu na biyu har yanzu akan maniyi, yana kashe jiki. Idan mutum ya zubar da maniyi, sai ka ji jikinsa ya mutu. Shi kuma maziyi baya kashe jiki, sannan kuma ba a jin fitowarsa, sai dai mutum ya ji kawai wani ruwa mai sanyi a jikinsa. Wannan shine maziyi. Shine sai ya ce wa ramadu najis, juji ko ka ce bola najasa ne. Wa dukhanuhu najisun, haka nan kuma hayakin bolan ma najasa ne. Hayaki na bolan najasa ne, bolan kansa najasa ne, hayakinsa najasa ne. Duk da cewa wasu daga cikin malumma sun raunana wannan wato bayani na cewa bola najasa ne ko hayakinsa najasa ne. Abinda muka faɗa ya daidai, za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, domin shi ne mai yafiya. Allah ka yi mana gafara, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.